المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتينا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yau Lahadi 16 ga watan Ramadana, shekara 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan April, shekara 2022. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan sura na Suratu Hudin. Za mu tashi akan aya ta 121, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ce: "Qul lil ladzina la yu'minuna i'malu ala makanatikum." Wato, ka gaya wa, ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya waɗanda ba su yi imani ba, wanda ba sa imani, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki ala halatikum, ku yi aiki akan halinku, inna amiluna, wato mu ma za mu yi aiki ala halatina kan, wato ku yi abin da za ku yi, ku ci gaba da aikinku na kafurci da butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ma za mu ci gaba da aikinmu na imani. Yace tahdidun lahum, wannan wato narko ne, gargaɗi ne mai zafi ga su kafurai. Idan matsayi ya kai ga haka, annabi ya ce wa mutane su yi aikinsu, shi ma zai yi aikinsa, to lamarinsu ya lalace, an musu gargaɗi mai zafi ƙwarai da gaske. Wantaziru aqibatu amrakum, idan kun ci gaba da aiki sai ku jira ƙarshen lamarinku ya zai zama. Wato inna muntazirun, mu ma muna nan muna sauraro. Wa'azal kuffar, ya yi wa kafurai wa'azi, annahum ya'maluna ala halatihim, akan su yi aiki akan halinsu, wa nahnu na'malu ala halatina, wato mu ma za mu yi aiki akan halinmu. Saboda haka wa nantazirun natija, sai mu jira mu ga sakamako ya zai kasance. Saboda haka sufaye suke cewa ɗalabna arba'atan fawajadna fi arba'atin, sun nemi abubuwa guda huɗu, sai suka samu abubuwa guda hudun nan a cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, ɗalabna ridallah fawajadnahu fi da'atihi. Sufaye suka ce sun nemi yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, sai suka samu wannan yardan Allah bai gushe ba, yana cikin biyayya wa Allah. Idan mutum ya riƙa, man arada ridallahi falyuksir min da'atillahi tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake son yardan Allah to ya yawaita biyayya, aiki na da'a wa Allah Tabaraka wa ta'ala. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka walakanta wani abu daga cikin ma'ruf, wato aiki mai kyau. Walau an talqa akhaka bi wajhin talaqin, ko da ka gamu da dan uwanka da sakakken fiska, ma'ruf ne, kar ka walakanta wannan, kar ka rena shi. Wani ya shiga aljanna saboda li shajaratin qata'aha ala tariq, saboda bishiya da yanke ta kan hanya da ta zama tana cutar da mutane. To duk aikin da aka ce masa ma'ruf, aiki ne mai kyau wanda ake so, aiki na gari, to kada ka walakanta wannan aikin, wato ka aikata shi, za ka samu Allah a cikin wannan aiki. Wa man qalu talabna si'ata fi rizqi fa wajadnahu fi salati duha. Mun nemi yawan arziki, mu samu arziki mai wa, komai yana tafiya yadda ake so, sai muka samu yalwan arziki yana cikin sallan walaha. Duk wanda ya lizimci sallan walaha, To zai samu arziki na yalwan arziki a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku suka ce dalamna nur alqabari fa wajannahu fi salatil layli. Mun nemi hasken kabari, mu samu kabarinmu yayi haske, sai muka samu samun hasken kabari yana cikin sallolin dare. Idan mutum yana so kabarinsa ya zama da haske, to ya lizinci sallan dare, zai samu hasken kabari. Sallan dare babban sunna ne na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana lizimtan sallan dare. Shi yasa wata rana yake cewa nima Abdullahi bin Umar illa annahu kana yaqumu min al-layli fataraka. Ma dalla da Abdullahi bin Umar, sai dai da yana ƙiyamun laili sai ya bari. Kaga an yi istisna'i kenan. Daga nan Abdullahi bin Umar ya ce bai sake barin sallan dare ba. Sheikh Ibrahim Nyass sahibul faidati yana cewa wa inna kibaran nasi bil laili shughluhum ruku'un wa auradun tarar kullu akhlasa. Manyan mutane da dare ne shungullansu yake, zaka same su ruku'un wa auradun, suna yin ruku'u suna yin wurdi. Tarar kulla akhlasa, zaka samu kowanne yayi ikilasi yana ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ake so mutum ya lizinci sallan dare saboda ya samu hasken kabari. Wa dalabna salamata fid din, salamata din fa wajannahu fi hibzil lisan. Yace mun nemi kuɓuta a addini sai muka same shi a cikin kiyaye harce. Wato man samata naja, duk wanda ya shiru da harcensa ya tsira. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah, yayi imani da lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma yayi shiru. Saboda haka idan mutum yana son addinin sa ya kuɓuta, ya kiyaye harce. Ɗaya daga cikin sabon sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa nasiha. Manzo Allah sai ya ce kuffa alayka hada, ka kame wannan, wato ka kame harcen ka. Sai yake tambayan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a inna la mu'aqabun min takallamu bi, yanzu za a kama mu da abin da muke magana da shi akan harce za a kama mutum? Ya ce ai baka sani ba, ana kifar da mutane a cikin wuta akan hancinsu ko a fiskokinsu, ba abin da ya jawo musu wannan illa hasa'ida alsinatahum, sai girbe-girben harcensu. Saboda haka duk wanda ya kiyaye harcensa to ya samu kuɓuta addini. Kiyaye harcen nan wato abubuwa da yawa muna ganin sa mai sauƙi, amma lamari ne babba. Ko da siffan mutum ne ka faɗa a kansa, to ka yi ribansa. Wata rana sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ummahatul mu'minin, iyayen mu'minai, sai wata mata ta zo, sai suka ce kai, wannan matan doguwa ce. Sai na Rasulullah sai ce ai kun ci namanta. Suka ce ah, ba doguwan bace, siffanta muka faɗa. Ce shi yasa ya zama to riba cin nama. Ai da kun ce wannan matar gajeruwa ce, nan kan kun mata kazafi ne, kun yi ƙarya a kanta, amma kun faɗi siffanta ne ya sama kun ci namanta. To ko siffan mutum ka faɗa a kansa bayan idonsa, to ainihin baka kiyaye harcenka ba, ka ci namansa. Saboda haka mutum ya kiyaye harcensa min al-khazibi wan namimati wal ghibati wal kalamil qabihi. Mutum ya kiyaye harcensa daga ƙarya, annamimanci, cin naman mutane, rantsuwa na shika. Duk waɗannan abubuwa uyub ne na harce, mutum ya kiyaye su sai ya samu ya kuɓuta a addininsa.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه ترجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Walillahi ghaibu samawati wal ardi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin da yake ɓoye, abin da ya fako a cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne.
Ai ilmu ma gaba fihima, ilmin abun da ya ɓuya a cikin sammai da kuma abun da ya ɓuya a cikin ƙasai, duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa ilaihi yurja'u yuraddu al-amru kullu, ga Allah ne tabaraka wa ta'ala dukkan lamari ake mai da shi, dukkan lamari, lamarin yana komawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yantaqim mimman asahu, Allah zai kama duk wanda ya saba masa a masa azaba saboda saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yi. Saboda haka fa'buduhu, ku bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ay wahhiduhu, ku kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tawakkal alaihi, ka dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala, thik bihi fa innahu kafika, ka amince wa Allah, ka samu cikakken dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance marafgani ba, ba ya rafkana ba ne akan abin da suke aikatawa waɗannan kafurai, ayyukan da suke yi na bijirewa umarnin Allah da umarnin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai rafkana ga barin ganin abin da suke aikatawa. Inna ma yu'akhiruhum liwaqtihim, ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana jinkirta musu ne zuwa lokacinsu. Idan wannan lokaci ya zo, shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama su akan abin da suka aikata. Wannan ƙarshen suran kenan na suratu Hudin alaihi salam, wacce take ɗauke da ainihin abubuwan lura da yawa, wato tarihin magabata daga annabi Nuhu alaihi salam da yanda mutanensa suka saba masa aka halakar da su, zuwa annabi Hudun, annabi Salih, annabi Lut, Annabi Shu'aibu, wani yanki na kisan Annabi Musa alaihi salam, har dai zuwa wato bayanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarrashe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan abin da waɗannan mutane suka aikata. To suran ta kare, sai suran mu ta gaba insha Allah wanda za mu shiga.
سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف عليه السلام. Wannan sura sunanta suran Yusuf alaihi salam. An sauke ta a garin Makka, tana da ayoyi 111. A sababiyan dalilin saukan wannan sura, Yahudawa sun aika wa mutanen Makka cewa su tambayi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam menene dalilin ƙauran Banu Isra'ila daga Sham zuwa Misra. Wannan amsan tambayan ba wanda ya san wannan amsan sai su manyan Yahudawa wanda abin yana rubuce a littattafansu. Sannan su tambayi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan kissan Annabi Yusuf. Sura a cikin ta kawo kissan Annabi Yusuf gaba ɗayan kissar. Kuma abin da yake cikin wannan kissa na Annabi Yusuf da labarin ƙauran Banu Isra'ila daga Sham zuwa Masar abu ne da yake ɓoye, makanunun ilmihim, ilminsu ne da yake ɓoye, ba wanda ya san wannan sai annabin Allah. Saboda haka wanda wato ya tashi mutum ummi wanda bai taɓa koyon karatu a wurin kowa ba, bai taɓa koyon rubutu a wurin kowa ba, kuma ya tashi a ƙauye bai taɓa zama da wani malami ba ko so ɗaya, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, ba yadda za a iya ba da ba yadda za a iya ba da wannan amsa abin da yake ɓoye a cikin littattafansu sai in shi annabin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan sura. Malamai na tarihi suna kasa kissar Annabi Yusuf alaihi salam zuwa fusul, fasali fasali, sannan kowane fasali sukan fidda mashhadi, wato kamar ka ce ka ɗauki kamar rayuwar Annabi Yusuf kamar fim ne, to kowane sun kasa shi kamar series, sannan suna fidda shi kamar sim sim, kowane ainihin to episode episode suke fidda shi, wato yanki yanki. Sun fasali na farko suka ce akwai mashhadul awwal dufulatihi, wato yarantan Annabi Yusuf alaihi salam. A cikin yarantansa aka samu mafarkin da ya yi da kuma ba da mahaifinsa labarin ya mafarkin yake. Wannan shine mashhadin farko. Idan ka gaura a nan sai a haska ma mashhadi na biyu, zai baka labarin a haɗuwan ‘yan uwansa da suka haɗu suna magana kan al'amarin Yusuf, tun daga mafarkin da ya yi, ga kishiyar mahaifiyarsa ta ji labari mafarkin, ya gaya babansa, babansa ya ce kada ya gaya wa kowa wannan mafarki. Saboda haka ita da ta ji sai take gaya wa ‘yan uwan. To suka taru suna magana akan Yusuf cewa isqalu la Yusuf wa aku ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce lallai lamarin Yusuf da ɗan uwansa, babanmu ya fi son sa shi da ɗan uwansa, gashi kuma mu jama'a manyan samari, lallai mahaifinmu yana cikin wani lamari. Saboda haka in an haska ma wannan mashari na biyun, za a ganin tattaunawan da suka yi da wani mataki suka ci za su ɗauka kan Annabi Yusuf alaihissalam. Idan muka ƙaura a cikin suran, za mu samu mashari na uku yana mana bayani a tawajjuhul abna li abihim yadlubuna minhu sama li Yusuf bi murafaqatihim. Za mu same sun haɗu sun nemi babansu ya ba su dama su fita da Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma ya fita kiwo tare da su, da irin hiwar jayayya ko tattaunawa da ta faru tsakaninsu da mahaifinsu lokacin da suka nemi su fita da ɗan uwansu Annabi Yusuf. Ya ce a'a, ina tsoro kada in ba ku ku tafi ku bar Yusufa, kuna cikin wasanku kura ta cinye shi. Duk wannan za mu samu a cikin wannan mashadi. Idan muka ƙaura zuwa mashadi na huɗu, za mu samu wato fitan yan uwan Yusuf tare da Annabi Yusuf alaihissalam, da kuma lokacin da suka fita kiwo. Zai haska mana ta yadda suka kama shi suka jefa shi a cikin wata rijiya wacce wato ƙawafin karafka na 'yan kasuwa suke bin hanyar rijiya suke ruwa. Za mu samu da yadda suka yi da shi. Idan muka ƙaura muka je haskawa na biyar, mashadi na biyar, za mu samu lokacin da wannan 'yan uwan nasa bayan sun jefa shi a rijiya suka dawo wurin mahaifinsu a sha'an yafkun, lokacin maraice da isha, suna kuka cewa kura ta cinye shi. Inna zahamna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina wa akalahu zib. Mun tafi muna tsere, mun bar Yusuf yana jira mana kayanmu, sai kura ta cinye shi. To a cikin wannan za mu samu da dabaran da suka yi na jiƙa rigansa bidamin kazibin, ko ƙira min Aisha bidamin kadibin biddal, akasin zal. Sun zo wa mahaifinsu da jini wanda yake gurɓatacce, amma abun mamaki kura mai hikima ta cinye mutum a cikin riga, amma rigan bata yage ba, sai dai rigan ta jike da jini. To za mu samu wannan a wannan mashadi na biyar. To a nan Fasali na farko ya ƙare. Idan muka je fasali na biyu a cikin wannan sura, za mu samu rayuwar Annabi Yusuf bayan karafka na 'yan kasuwa sun same shi a rijiya, wanda babban karafka ne. Ya gama da jarrabawa ta farko a rayuwarsa ta shiga rijiya, yanzu zai fara kuma wata jarrabawa ta biyu a rayuwarsa. Mashhadi na farko, Yusuf bayan abin da ya faru da shi a cikin wannan rijiya, wannan 'yan kasuwa sun same shi sun fito da shi, har kuma ya je tsinci kansa a gidan ɗaya daga cikin jagororin Masar, da kuma abin da ya faru da shi na rawadatul lati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqatil abwab, wacce yake gidanta ta neme shi ta rufe kofofi. Jaraba na farko da ya fara haɗuwa da shi kenan a Masar bayan an sai da shi a cikin garin Masar. Daga nan mashhadi na biyu, yaɗuwar labarin abin da ya faru tsakanin wannan mata ta babban mutum cikin wazirai da kuma Annabi Yusuf alaihi salam. Labari ya yaɗu a cikin gari, har matan gari sun fara magana. Niswatun fil Madinati, wa qala niswatun fil Madina imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin. Za mu samu wannan mata suna maganan matar Azizu ta nemi bawanta ɗanta, ta shiga ta samu soyayyarsa ƙwarai da gaske. Lallai muna ganin wannan tana cikin bata, a ce bawa kuma ki neme shi da fasadi. To wannan labari ya yadu. Za mu samu mashadi ta uku, yadda wannan mata ta ji wannan labari ya isa gare ta, ta ji makircin waɗannan mata da suke shiryawa, har ita ma za mu samu Allah zai habarta mana, falamma sami'at bi makarihinna arsalat ilayhinna wa ataddat lahunna muttaka'a. Wato ta ji wannan makirci da suke shiryawa, sai ta aika musu, ta shirya wani abu da za su yanka. Wasu malamai sun ce kaman kubewa ko kaman gurji, wani abu dai da ake yankawa, ta shirya su ci gaba da yankawa. Annabi Yusuf alaihi salam zai fito a gare su lokacin da suke yanka wannan abun. To daga nan za mu ƙaura mu koma fasali na uku, sai mu samu rayuwar Annabi Yusuf na shiga kurkuku bayan yaduwan wannan kissa, da kuma da suke ganin cewa ba mafita tunda bara'ar Yusuf ta bayyana, to sai dai a rufe shi a kurkuku saboda labarinsa, a manta da labarinsa. A mashadi na farko kenan. Wato mashadi na biyu, za mu samu yadda rayuwar Annabi Yusuf ta fara juyawa, ta kusa ta juya daga tsanani zuwa sauƙi, saboda irin mafarkin da ya fara fassarawa a gidan kurkuku da yake ciki. Zai ƙaura daga zaman yare, zai dawo kuma zaman masarauta. A mashadi na uku, a cikin wannan fasali na uku, za mu samu labarin Saƙil Malik, mai shayar da sarki da ya tsira. Mutum biyu da suka gaya Annabi Yusuf labarin mafarkinsu, ɗaya ƙarya yake yi, ɗaya kuma gaskiya yake yi. To da sarki ya mafarki ya gaya malaman lokacinsa, suka ce masa adagasu ahlamin, wannan shiririta ne na bacci, wato mafarkin shiririta ne, kar ka damu da shi. To wannan As-Saqil Malik sai ya tuna da fassara da Annabi Yusuf ya masa na mafarki a zaman gidan yari. Saboda haka wannan tunani sai ya gaya wa sarki. Mashadi na huɗu, za mu samu labarinsa ya gaya wa sarki, sarki ya aike shi ya gaya wa Annabi Yusuf wannan mafarki da ya yi. To a wannan mashadi za mu samu wannan saƙi ya ji ya samu Annabi Yusuf ya fassara masa mafarki, ya dawo ya ba wa sarki labari ga irin abinda Annabi Yusuf ya faɗa na fassaran wannan mafarki da shi sarki ya yi, da irin dahasha, wato ɗimaucewa da sarki ya yi. Ya ce, ma haza as-sajin Yatanabba lahum bima sayaqau wa yuwajjihum li'ilajihi. Abun mamaki, wanda yake zaune a gidan kurkuku, gidan yari, yake ba su labarin abin da zai faru a gaba, sannan yana gaya musu idan lamarin ya faru ga hanyar da za a bi a wannan lamari. Sarki ya ɗimauce ƙwarai da gaske a wannan mashhadi. Idan muka ƙaura zuwa mashhadi na biyar, za mu samu ƙur'ani yana gaya mana an kira Annabi Yusuf ya ba da labari. To sarki ya nemi mata su tabbatar da bara'an Yusuf alaihi salam, cewa me yake faruwa ne akan wato abin da ya faru na Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka wato suke nema su tabbatar da wannan bara'a na Yusuf alaihi salam. Waɗannan manyan mata sun tabbatar da bara'an Yusuf, sun tabbatar da su ne suka aikata abin da suka aikata ga Annabi Yusuf alaihi salam. Daga nan za mu ƙaura zuwa fasili na huɗu na wannan kissa na Annabi Yusuf. Sarki ya gane cewa shi mutum ne karimi, wanda duk wannan abin da ya faru bai nemi sarki ya gode masa ko ya yabo a gare shi ba. A tunda shi yana da amana kuma ya san yanayin tattalin arziki, to shi kenan sai ya nemi sarki ya sa shi ya zama jagora akan wannan ɓangare na tattalin arziki tun daga jarabawan da za ta shiga. Daga nan za mu samu a mashadi na biyu juyawan zamani da kuma wucewan shekaru na yalwa da aka shiga. An shiga shekaru na tsanani saboda wato ƙwarewan Annabi Yusuf ta bayyana akan tattalin arziki, yanda zai juya tattalin arziki, ya zama minista na tattalin arziki, a yanda zai sarrafa wannan amfani ya ishe su a wannan shekaru kuma su taimaki ƙasashe makwabta kamar su ‘yan uwansa da suke wancan ƙasar Kan'ana. To idan muka je mashadi na uku, za mu samu halartowan ‘yan uwansa sun baro Kan'ana sun zo Masar wurin Yusuf suna neman taimakon abinci. An shiga wani yanayi na matsin tattalin arziki, babu abinci. A mashadi na huɗu za mu koma mu samu sun koma suna gaya babansu cewa ya ba su dama su taho da ɗan uwansu. Zuwa mashadi na biyar za mu samu sun shigo wurin Annabi Yusuf su 11, kamar dai yadda ya mafarki. To dai har zuwa ƙarshen mashahidin suna da yawa. Haka ya ringa haska mana yadda suran take ɗauke da sura. Suran tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim ra, alif lam ra, wato alifun da lamun da ra'un, wanda karatunmu da ya gabata mun ji maganganun malaman tafsiri akan ma'anar waɗannan harufa guda uku. Wasu malaman tafsiri sun ce akan ɗauki wannan alif da lamin da ra, sai a ɗauko hamim, sai a ɗauko nun, sai a haɗa, sai ya baka ar-rahman. Wasu malamai suka ce a'a, mazahiru ne, wato mabayyana ne da zaka gane almazahiru thalathun wal mutazahir wahid, tajalliyatu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma rantsuwa ne da Allah yake yi, kuma mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadda bai taba zuwa gaban kowane malami ba, amma sai gashi yana karanta Harufa ala hiddatiha, kowane harafi zai karanta shi kadai. Duk wanda bai je gaban malam harafi ka tambaye shi ya faɗa ma kowane harafi mai sunansa, to wannan ya gaban malam ake koyansa. To gashi wanda bai je gaban malami ba, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne malaminsa, saboda shi ne ya bashi sanaqri'uka fala tansa, Allah zai karantar da kai ba za ka manta ba, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Shehu ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ya barwa kansa sanin abin da yake nufi da wannan. Shine mafi ingancin tafsirin waɗannan harufa guda uku wanda suna nan. Akwai mai harafi ɗaya kamar sad, kamar nun, su ne masu harafi ɗaya, ana kiransu hadara ne na witiri. Akwai masu harafi bibbiyu kamar su ha mim, su yasin, su ɗaha. Waɗannan hadaratu shafa'i kenan, su shafa'i ne, bibbiyu ne, hadaran jalala. Akwai wanda suke ɗauke da harufa guda uku kamar alif lam mim, alif lam ra. Waɗannan suna kiransu ashaf wal witr, wato wanda ya haɗa jamala da jalala da kamala. Akwai mai harafi huɗu, su ne alif lam mim ra, alif lam mim ra. Wannan masu huɗu ne, haƙa'iƙul arba'i kenan, suna ɗauke da abubuwa guda huɗu. Akwai wanda suke ɗauke da guda biyar, ka ha ya ayyun sad, kaman waɗannan ha mim insiqaf, kaman waɗannan su kuma suna ɗauke da hadaratul kamsi ne, wato abubuwa guda biyar da Allah ya rantse da su. To wannan aya ta fara da waɗannan harufa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ana amfani da ta ne isharatu lil ba'id lil untha, nuni zuwa ga abu da yake nesa kuma mace. To a nan kuma yana ishara ne da abu da yake kusa. Malaman tafsiri sun yi maganganu masu yawa akan me yasa aka ce tilka. Ma'anansa hazihil ayatul kitab, waɗannan ayoyin wannan littafi mai girma shine alqur'ani, shine kitabu, shine qur'anu, shine kuma furqan. Furqan hadaran farko da yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, shar'u kenan. Qur'an wato inda yake haɗa abubuwa, hadaratul jam'i. Kitab hadaratul jam'il jam'i, wato a samu farko bayan jam'u. Saboda haka wannan littafi al-mubin al-muzhiru lil haqqi min al-batil, wanda yake bambanta ƙarya da gaskiya, ya ce wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Lallai Allah ya amfani da nunul azamati, nunun na nuna girma. A larabci ana amfani da shi, a Hausa za a ga kaman bakon abu ne idan aka yi amfani da irin wannan. Idan masu girma, mutum mai girma, shugaban ƙasa yana magana, a zahiri sai ce ma mu mun muku kaza, mun muku kaza. Wato girmansa ta wuce ce ni, a'a, shi kaɗai gayya ne, ya zama fardul jami'. Shi mutum ɗaya ne amma ya haɗa duka, ya haɗa kowa da kowa. Idan ya yi magana sai a ce ƙasa gaba ɗaya ta ce kaza, ƙasar Najeriya ta ce kaza. Saboda menene? Saboda shugaban ƙasar Najeriya ne ya faɗa. To irin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala amfani da irin wannan nunul azama sai ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mu muka saukar da shi alqur'ani ne balarabe. Wato Anzalna hazal qur'an bi lugatil arab, mun saukar da wannan ƙur'anin da yaren larabci, la'allakum ya ahla Makka taqilun. Idan kuka bi wannan ƙur'ani wanda yake arabi, to za ku wa'azantu, tafhamuna ma'anihi, za ku fahimci ma'anoninsa, wato za ku hankaltu. Wannan kuma yana nuna sharaful arab, ɗaukakan larabawa. Ƙur'ani ya sauko da yaren larabci. Saboda haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allaha azza wa jalla khalaqal khalqa, inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa as-samawati sab'i faktara al-ula minha fa askanaha man yasha min khalqihi, thumma khalaqa al-khalqa fakhtara min al-khalqi bani adam, fakhtara min bani adam, fakhtara min bani adam al-arab, fakhtara min al-arab mudar, واختار من مضر قريش, واختار من قريش بني هاشم, واختارني من بني هاشم, فأنا خيار من خيار, sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ya halicci halitta, ya halicci sammai guda bakwai, ya zaɓi maɗaukakiya ko ta farko ya ajiye wanda ya so a cikin halittunsa, sannan ya ƙara halittan halittu. A cikin halittun Allah ya zaɓi ɗan adam. Walaƙar karramna bani adam, Allah haƙiƙa ya karrama ɗan adam, saboda fiyayyen halittunsa gaba ɗaya ya zo a siffan ɗan adam. Saboda haka ɗan adam ya zama akmal akram, wato shine fi girma na karama a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga ɗan adam ɗin Allah sai ya zaɓi larabawa. A cikin larabawa Allah sai ya zaɓi mudar. A cikin mudar Allah ya zaɓi ƙuraishawa. A cikin ƙuraishawa Allah sai ya zaɓi Banu Hashim. A cikin Banu Hashim Allah sai ya zaɓi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu. Karimin min karimin aba'uhu kurama'u sallallahu alaihi wasallam. Mai girma daga mai girma, iyayensa girmama, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Saboda haka ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku so larabawa saboda ni balarabe ne, ƙur'ani larabci ne, yaren 'yan aljanna a cikin aljanna larabci ne. Saboda haka duk wanda ya so larabawa saboda son da yake mini ne yasa yake son su. Duk wanda yake ƙin larabawa saboda ƙiyayyar da yake mini ne yasa yake ƙin su. Saboda haka Ƙur'ani ya Allah ya siffanta shi da Qur'anan Arabiyyan, Ƙur'ani balarabe. Saboda haka sai Rasulullah shi ne wanda Allah ta masa an yi bayyana Qur'an, shine zai bayyana mana wannan Alqur'ani. Wato Allah ya ce masa litubayyana lin-nasi ma unzila ilaihim, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu na wannan littafi na Alqur'ani, saboda kai ne ka san me yake ciki. Fa kullu ma nuqila anhu bihi tafsir alquran, duk abin da aka karɓo na fassaran wannan alqur'ani to shine fassara na ainihi. Wa kadhalika alaqalu adana an na'taqila bima qala. Sannan Allah ya ba mu hankali na larabci, hankaltuwa amma na sanin arabiya, ba hankalinka haka ba kai ba, a Hankali irin na larabci, ka san larabci, ka san ya zaka hankaltu, ya Laraba suke kiran abu, ya suke kallon sa a hankali, ka gane wannan alqur'ani da hankali amma na larabci. Saboda haka Allah ya ce qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, saboda ku hankaltu da larabci, da hankali irin na larabci. Fama wafaqa al-aql min tafsir al-qur'ani aidan naqbiluhu kadhalik. Abinda ya dace da hankali aka fassara ma shi da larabci, amma hankaltuwa irin na larabci aka gane fassararsa, to shi ma za a karɓe shi. Shi yasa tun a farko shi ce tafsirin da za a karɓa na farko a ƙur'ani shi ne tafsiri fassara ayoyin alƙur'ani da abinda sai na Rasulullah sallam ya fassara su da shi na hadisi. Wato ka fassara alƙur'ani da hadisi shine cikakken tafsiri. Na biyu sai tawili, shine fassara shi da larabci da yadda Laraba suke kallon abubuwa. Ka kalli alƙur'ani da kallo na lugar larabci, sai a kira shi da tawili. Saboda haka haka za mu samu a cikin wannan sura na suratu Yusuf. Na'am, na nuna kusu.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce nahnu, nan mara nunul azamati, na naqussu alayka ahsana alqasasi. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mu muke kissanta maka mafi kyan kissosi, mafi kyan kissosi. Akhbarahu annahu yaqussu alaihi ahsana alqasas. Allah ya bashi labari zai bashi mafi kyan kissoshi, ma'ana shine kissan Annabi Yusuf. Me yasa kissan Annabi Yusuf ta zama ahsanul qisas, mafi kyan kissosi? Malaman tafsiri sun yi maganganu masu yawa. Daga ciki dai saboda li'annahu karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karim, saboda shi mai girma ne, dan mai girma, dan mai girma, dan mai girma, kamar yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Annabi Yusuf alaihi salam, karimun Ibnu karimin Ibnu karim, Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam. Ma'ana babba dan babba dan babba, Yusuf dan annabin Allah annabi Yaqub, dan annabin Allah Annabi Ishaq, dan badadin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato dai ba a samu wani ɗa da ya fito cikin wani tsatso a min salasati anbiya ghairu Yusuf, annabawa a jere guda uku kakanninsa in ba Annabi Yusuf ba. Saboda haka wasu malaman tafsir ta ce wannan shi yasa dalili ya zama asanan nasi sura, shine mafi kyan sura, an ba shi yanki na kyau. Wa nasbuhu asanal ansab, dangantakansa ya zama mafi kyan nasaba, saboda ya siffanta kissarsa kuma da ahsanal qisas, mafi kyan kissosi. Sannan saboda shi Yusuf wa huwa ajmalul anbiya ma da nabiyina alaihi salatu wassalam, shine mafi kyan annabawa duka in banda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah ya ba da labari cewa fa huwa udiya shatarul husn, an bawa Annabi Yusuf wani yanki na kyawu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Isra'i da Miraji. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi ya ce fa iza ana bi Yusuf alaihi salam iza huwa qad udiya shatarul husn, sai gani ga Yusuf, sai na ga an bashi yanki na kyawu. Ke sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walakin Yusuf udiyal malaha, sai dai Yusuf shi an bashi haske, wato dai an bashi jamalar zallanta. Shi kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka bashi jamala ma'al jalali, tare da jalala. An bashi jamala, amma jamalar tana haɗe da jalala. Shi yasa wata rana Ummu min Aisha take tambaya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kan ya Rasulullah, ana ta maganan ken Yusuf, ken Yusufa, ken Yusufa, ya ken Yusufa nan yake ne? Ka bani labari ya kyan sannan yake. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai Ummul Aisha haka ya buɗe tafin hannunsa, sai ta ga hannun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sikirim na talabijin, sai ga Annabi Yusuf a cikin tafin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummul Aisha ta kalle shi ta ce, wallahi ya Rasulullahi, zanen cikin tafin hannunka ya fi Yusuf kyau. Zanen cikin tafin hannunka ya Rasulallah ya fi Yusuf kyau. Saboda shi sai na Rasulullah sallam kyansa yana da jalala. Yusuf jamalu ta jarrada min jalali. Shi Yusuf kyansa bai da jalala. Kana ganin kyan zai fisge ka, ba kurjini da zai hana wannan kyan ya yi tasiri tare da kai. Falihaza rawadatun nisa, saboda haka mata suka ringa neman Annabi Yusuf, saboda kyan ne tsantsa, ba haiba, ba kurjini, ba jalala. Amma sai na Rasulullah sallam ma a jamalihi muhabban, manzon Allah tare da kyansa akwai kurjini. Shi yasa wata rana wani da ya zo ya kalle shi sai ya fara bari, ya ga kurjinin sai na Rasulullah sai ya fara rawan jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hawwin ala nafsik, lastu bi malikin wa ma ana illa ibn imra'atin ta'kulu min qadid. Ka sawwaka wa kanka, ni ba wani sarki ba ne, a'a, ni dan wata mata ce wacce take cin kilishi. Saboda haka ni ba kowa ba ne, ka sawwaka wa kanka. Saboda haka duk wanda ya ga manzon Allah ba tare da shiri ba, baka shirya ba kai ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habahu, sai kwarjinin manzon Allah sai ya rikitar da kai saboda kwarjini nashi. Wa man khaladahu ahabbahu, duk kuma wadda yayi mu'amala da shi sai ya so shi sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa ajmalu min Yusuf, ya fi Annabi Yusuf kyau, walakinahu ajalla minhu, sai dai ya fi Annabi Yusuf jalala, girmansa da kwarjininsa da jalalansa yakan hana mutum ya shagaltu ya ji ya ɗauke shi. Can yana jawo ka, kana zuwa sai kwarjinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana a gare ka, sai ka ji kuma ba za ka iya ƙara kallonsa ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda suka faɗi siffofinsa, wanda suke da ƙananan shekaru ne daga cikin sahabbai, manyan ba sa iya ƙura wa manzon Allah ido saboda kurjininsa sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Ummu Mabadi da ta yi masa satan, ta saci ganinsa, ta kalle shi lokacin da ya zo a hanyar hijira yake tatsan dabba nata, ita ma ta faɗi sifofin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka falam yaqanin nisa ma annabiyina sallallahu alaihi wasallam mithla ma waqa lahunna ma Yusuf alaihi salatu wassalam.
Saboda wannan kwarjini bai faru ga shugabanmu ba, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin abun da ya faru wa Yusuf tare da mata. Saboda haka kisan Annabi Yusuf ta zama ahsanul Qasas. Jibrilu shine ahsanul mala'ika, mafi kyau daga cikin mala'iku. Qur'ani shine ahsanul kutub, mafi kyan littattafai. Yusuf sahibul qissa, wanda za a kissarsa, shine ahsanul anbiya, mafi kyan annabawa bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta sauka, surar ta sauka ala ahsanin nasi mutlaqan, a mafi mutane kyau gaba ɗaya da ilaki ba kaidi, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace to ba makawa, tunda ta haɗa mafi kyan kaza mafi kyan, dole kissar ta zamanto ahsanal qisasi aw ahsanal qisasi li anna fiha hasad ikhwatu Yusuf li Yusuf, ko kuma ta zama ahsanal qisas ne saboda a cikin kissar surar akwai hasadan yan uwan Annabi Yusuf ga Yusuf, akwai ƙoƙarin su na shadantar da Annabi Yusuf alaihi salam da kuma jefa shi ga rijiya da kuma sai da shi har zama bawa, ya shiga bakunta, har kuma ya shiga kurkuku, har kuma ya fita, da labarin aurensa da Zaliha da kuma rabuwansa da ‘yan uwansa da mahaifinsa annabin Allah Annabi Yaqub, da kuma haɗuwa bayan rabuwa, da kuma ishku soyayya da wanda ake so, wato da mai so da kuma abun so. To duka wato akwai ishku, akwai ashiku, akwai mashuk, akwai shi soyayyan, akwai mai yin son, akwai kuma abun so. Duka a wannan sura akwai rabuwa, akwai haɗuwa, duka a wannan sura. Sannan ƙissa ita ce wacce ta haɗa ƙissa har Annabi Yusuf ya zama sarki, ya zama jagora, bayan ya zama bawa wanda ake mallaka. ‘Yan uwansa kuma suka masa hasada, ya musu afuwa ba tare da ɗaukan fansa akan abin da suka masa ba. Ya ce ai la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, ya ce ba zargi a gare ku, Allah ya gafarta muku. Saboda haka Abdullahi ibn Abbas yake cewa allimul ariqa akum surata Yusuf fama qara'aha mahzunun illa farlahu alaihi. Abdullahi ibn Abbas ku karantawa bayinku kissan Annabi Yusuf alaihi salam. Ita kissar Annabi Yusuf ko suran Annabi Yusuf, duk wanda yake cikin bakin ciki, ba wani mutum da yake cikin bakin ciki da zai karanta suratu Yusuf sai Allah ya yaye masa, ya kawo masa mafita akan wannan bakin ciki da yake ciki. Saboda haka Allah ya ce bima auhayna ilayka ay bi ihaina ilayka hadzal qur'an, da abin da muka maka wahayi na wannan alqur'ani, wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, ko da ka kasance kafin zuwansa kana cikin wanda ba su da masaniya a wannan labari na Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka za mu tsaya a nan, saboda ayan gaban tana ɗauke da bayani mai yawa, shine labarin mafarkin Annabi Yusuf da zai gaya mahaifinsa da abin da mahaifin nasa zai gaya masa. Allah ya riko da hannuwanmu, Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya gafarta mana, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauke mana dukkan bala'ai da suke faruwa a cikin wannan ƙasa, tsanani Allah ya kawo mana sauƙi, rashin zaman lafiya Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara shi mu lafiya, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.